Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Dr. Musin kashi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Tarab kaka ta ciwo daman shi mutum idan baya da haƙuri ai zai gane kuran shi. Kai mai gida, an yi ƙatoton kawai, yanzu zan kira Yusufa a kawo mai ita nan ta warke, don barinta a can ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Yana jin jinin shi yana gudana, to ba kunya zai ƙara turmishe ta. Ni wallahi tun jiya nake addu'ar Allah ya saka da ya haɗe masa yarinya ba gaira ba ɗan dalili. Sosai ta ba Faruk dariya jin wai kada ya haɗe ta. Kai wannan tsohuwa ba ta da dama. Shi wasu maganganun ma idan ta yi kunya take saka shi. Haka su ma ta kafa musu shi da Jabir bayan bikin su. Kullum suka shigo sai ta ce ƙiba suke yi, kada su zuƙe mata jikoki kamar wasu masu shan jini. Da haka shi dai ya fice ya bar ta nan tana faman kumfar baki. Bayan zuwan sai Hindatu ya sa Anta Hajar ita ma ta koma gida. Har zuwa wannan lokacin su Madan Siyama bacci suke yi sakamakon alluran da aka zuba cikin ƙarin ruwan. Akwatin kayan da suka buɗe a cikin wardrobe suka jera mata, suka ƙara gyara falon. Hatta kicin ɗin sai da suka ƙara gyara shi tsab gwanin sha'awa kamar a gidan Masari. Kai ka ji wani abu kamar a gidan Masara na bari. Ƙarin ruwan yana gab da ƙarewa ta fara motsawa alamun ta farka. Da sauri Anti Ruƙayya ta matso kusa da ita ta kamo hannunta tana duban yadda take faman cije lebe. A hankali ta ce, "Anti, yunwa nake ji." Shayi ta fara haɗa mata mai kauri yana turi ta tayar da ita zaune. Sai da mata ƙarin ruwan ta kafin ya kawo mata roba da brush ta ƙara wanke bakinta. Fifita fifita ta ɗan ya rage zafin kafin ta fara bata tana kurɓa. Da haka ta ɗan sha mai yawa kafin ta kawar da kanta alamun ta ƙoshi. Filo ta jingina mata a bayanta ta kwantar da ita kafin ta mayar mata da ƙarin ruwa. Dandanan ya ƙarasa ƙarewa ta cire shi. Farfesun ta zuba mata ta miƙa mata kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi bayan ta bata magunguna ta sha. A ɓangaren Muhsin ma bayan ya farka Faruk ne ya bashi tea ya sha bayan ya dawo daga faɗin kaka. Sosai ya ji ƙarfin jikin shi ya dawo. Ciwon ma ya ragu sai kaɗan kaɗan yake ji. Dan Allah anti ku tafi da ni, wallahi ba zan iya zama ya kashe ni ba. Circir sai hawaye suke zuba daga idanunta. Tana cije leɓen jin har yanzu ƙasanta yana sarawa. Ki yi haƙuri Siyama, kowa da haka ya girma. Ki daure kin ji. Idan kina shan magani za ki warware. Bara na ƙara haɗa miki wasu ruwan zafin. Ki ɗan shiga za ki ji. Ai ki ƙara jin wurin yayi sauƙi, cewar Anti Ruƙayya tana fito toilet ɗin. Bayan ta haɗa ruwan ta dawo a hankali ta kama ta suka koma toilet ɗin sosai ta saka ta cikin ruwan zafin. Idan ya huce ta ƙara canza wasu, haka ta yi ta mata har sai da ta tabbatar ta gasu kafin ta fito da ita. Siyama da kanta ta tako ta fito jin yadda ya rage zafi. Jin yadda wurin ya rage zafi, a nan suka wuni sai da yamma kafin suka koma gida. Abincin rana ma sai mama ta aiko, ita ko Ummi sai da dare ta yi dahuwa mai daɗi da wani haɗi na musamman irin na Larabawan Sudan. Ta ba su Safina da Khadija suka kawo. A falo suka tadda Siyama, Muhsin da Faruk, sai Lamir da yanzu ya shigo. Bayan sun aje suka nufi ɗakin Siyama, har sun kai bakin ƙofa suka jiyo sautin muryar Muhsin na can. Kai ina za ku je ne sis? Cak suka yi tsaye suna raba ido kamar marasa gaskiya. Cikin ina Khadija ta ce, "Za mu duba ta ne, ba ma buƙatar dubiyar munafukai. Kafin na buɗe idona ku fice man daga nan." Ai tun kafin ya rufe bakin shi suka arce da gudu. Sosai Lamir ya saka dariya ganin yadda mutumin ya sha toka kamar yana a fagen yaƙi. Cikin dariyar mugunta Lamir ya ce, "Kai Donman, la baka da sauƙi. Irin wannan tsare gida haka, ai sai ka tsorata su. Ƙyale su kawai, gulma ce ta kawo su ba wani abu ba. Tsoron da na ji kada ta faɗa musu abin da ya faru, don ka san akwai yarinta a tare da ita." Da sauri Faruk ya tara numfashin shi da ce, "A'a, kaga ƙanwata ta yi hankali, ka san da zina liƙa na duba ta. Wallahi ka sa ido haɗa ido ta yi da ni. Idan a da can baya ne to sai ta bani labari, amma yanzu kam insha Allah za ta natsu." Sosai Muhsin ya ji daɗin haka, don ko ba komai shi zaman aure yana buƙatar sirri. Sai da aka kira sallar magariba kafin suka yi alwala dukan suka fita zuwa masallaci. Don sosai Muhsin ya warware sai abin da ba za a rasa ba. Haɗuwa suka yi da Hindatu za ta koma faɗin haka yasa suka wuce. A nan take sanar mata Ummi ta kira waya ta ce tana yi mata sannu. Siyama ƙara sadar kanta ta yi jin wata kunya ta rufe ta a fili ta ce, "Yanzu anti shikenan kowa fa ya san abin da ya faru. Ni dai gaskiya ba zan iya wannan abin ba." Kallonta ta yi ganin yadda ta marairace kamar wata yarinya. Ko da yake ai yarinya ce. Haka suka ci gaba da hira bayan sun yi sallah. Tana ƙara nuna mata yadda rayuwar aure take da zamantakewa. A gidan Hajiya Balaraba kuwa haka suka ji labarin tarewar Siyama a gidan Muhsin. Ba su yi mamaki ba.
Don sun san irin ƙaunar da ke tsakaninsu. Farkon zuwan Siyama baya ƙaunar ya ga wani ya raɓe ta ko kaɗan. Daga baya ne suka samu rashin jituwa kamar ganin kamar Faruk yana son ta. Duk yadda Hajiya Mariya ta yi ta faɗi ta yi ta faɗi tashi ganin ta koma gidan Daɗi, amma abin ya faskara saboda Hajiya Kaka ta hana. A ƙarshe dole ta haƙura suka rungumi ƙaddara, sai Amira da za ta auri wani Nura, tsohon saurayinta. Da dare tun bayan tafiyar Sulamar da Anti Hindatu, Musin ya shiga ɗakin Siyama. Ganin ɗakin ba kowa ya sa ya zauna bakin gadon yana danna wayar shi. Alamun ƙarar ruwa ya jiyo daga cikin toilet, hakan ya sa ya gane tana ciki. Ba da zama bai ga ta fito ɗaure da guntun tawul a ƙirjinta wanda ko rutsa ta bai yi ba. Da ƙyar ya sauka ƙasan ƙugunta, hakan ya ba santala-santalan fararen cinyoyinta damar bayyana ras a fili. Gashin ta da ya jiƙe da ruwa ya kwanto bayanta. Sai sarki yake tun daga ƙasan kafafunta ya fara bi da kallo zuwa saman ƙirjinta da rabin su suke duka waje. Wata ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke tare da furzar da wata makirar iska, yana jin yadda wani abu yake yi mai yawo a kwalwar shi. Bata lura da shi ba ta karasa gaban miron, ƙugunta yana girgiza. Sai da ta goge jikinta da wani tawul ɗin kafin ta ɗauko mai lotion ta fara murzawa a tafin hannunta. A hankali ta fara yin ƙasa da tawul ɗin jikinta saboda yadda ta ji na shanunta suna yi mata zugi saboda tsabar tsotson da suka sha. Sai da ta kammala cire tawul ɗin kafin ta fara murza lotion ɗin, cikin nutsuwa take shafawa. Da sauri Musin ya matse kafafun shi zai yadda take wani haurin iska. Dafe kan shi yana jan numfashi. Da sauri Siyama ta juyo bayan tana kwalalo idanuwanta waje. Ganin shi ne zaune ya kure ta da mayan idanun shi. Tawul ɗin da ta yada a ƙasa ta yi saurin ɗauka tana ƙoƙarin ɗaurawa. Cikin sauri ya riƙo ya duro gabanta yana jin numfashi. Gam ya riƙe tawul ɗin yana rungumo ta cikin ƙirjin shi yana sauke ajiyar zuciya. Da sauri ta saka mai kuka har da shashsheka don tana ganin ta hakan ne kawai zai iya ƙyale ta. Jin kukan yake har cikin kahon zuciyar shi, a hankali ya fara bubbuga bayanta alaman ta yi shiru. A saitin kunnen ta ya ɗora bakin shi cikin voice ɗin shi mai sanyi ya ce, "Sorry dear, ba abin da zan yi miki, kin ji? Saka kayan ki mu kwanta." Yana raba ta da jikin shi. Tawul ɗin ya janye ya ɗaura mata yana haɗiye da yawu ganin yadda na shanta suke yi mai gwalo. Jan ta yayi zuwa bakin gadon ya zaunar da ita, ya nufi cikin wardrobe. Orange ɗin doguwar rigar bacci ya ciro mata da sabon pant. Kin barin ta yi ta saka, sai shine ya sanya mata. Yana yi yana yan taɓe taɓen shi, ita dai saboda tsabar tsoro ta kasa cewa komai, sai niƙewa take yi. Dan gani take kamar zai ƙara yi. Turare ya ɗauko ya sanya mata kafin ya kwantar da ita. A hankali ya ce, "Kina jin yunwa ne?" Girgiza kanta ta yi, ganin haka ya rufa mata bargo. Fita ya daga ɗakin bayan ya rage iskan fanka. Bayan fitar shi ta sauke ajiyar zuciya tana rufe idonta, amma a ƙasar zuciyarta addu'a take Allah ya sa ba fishi yayi ba, dan ita kam yanzu ba za ta iya bashi kanta ba. Bata manta azabar wahalar da ta ji ba. Ita yanzu so take yi gobe ta Hajara ta zo kuma kawai a mayar da ita gida. Ta warke don ta fahimci in har suna tare ba zai ƙyale ta ba. Tana wannan tunanin bacci yayi awon gaba da ita. Can ta yi nisa a bacci ta ji ana shafa breast ɗinta. Tar ta buɗe idon tana jin faɗuwar gaba, duhun ɗakin yasa ba ta ganin fuskar shi sai gangar jikin shi da ya manne da tata. Cikin alamun kuka ta ce, "Please ya soja, ka ƙyale ni, ina jin bacci kuma wurin zafi yake yi min." Da ƙyar ya tsagaita amma ya kasa ajiye hannun shi wuri ɗaya. Sai faman taɓe-taɓe yake yi, duk tana jin shi amma dole haka ta ƙyale shi, ƙarshe dai hannun shi saman ƙirjinta kafin shi bacci ya ɗauke su. Da asuba shi ya fara farka, ganin yadda duk ta ƙara kanainaye shi. Jikin shi yasa ya yi murmushi, a hankali ya zare jikin shi daga nata ya faɗa toilet. Wanka ya fara yi kafin ya ɗauro alwala cikin wani irin salo ya fara tayar da ita. Miƙa ta fara yi, jin tsikar jikinta na tashi. Buɗe idonta ta yi akan fuskar shi, murmushi ya yi mata ya ce, "Wake up raguwata, Allah ya haɗa ki da jarumin namiji amma ke raguwa." Ita ma murmushin ta mayar mai kafin ta turo kafafunta daga saman gadon. Slippers ta saka a kafarta ta nufi hanyar toilet. Wadataccen ƙugunta yake bi da kallo kafin ya tayar da sallah. Arwala ta ɗauro kafin ta zo ta saka doguwar riga ta tayar da nafila. Shi ya ja su jam'in, sun daɗe suna addu'a. Sai ya ɗauke ta bayan ya cire mata hijab ɗin. Saman gadon suka koma, haka ya ƙara ƙwaƙube ta suka koma bacci. Yau Ummi ta haɗa musu kayan break, soyayyar doya da ƙwai, sai Irish da kayan tea wanda ya ji kayan ƙanshi irin na 'yan Sudan. Farfesu ta yi masa na naman rago mai daɗin ɗanɗano, haka ta jera su cikin basket. Sai ƙarfe 9 Daɗi ta fito.
Bayan Daddy ya fito saman dining suna break, ya kalli Ummi ya ce, wa ummin su, ba za ki je ki gano jikin diyar taki ba? Ni ba sai na je ba. Tun daga maman su Faruk da antinsa ai sun wadatar. Ni kunya ma nake ji, ba zan iya zuwa ba. Murmushi yana kallon, to yanzu girma ya ƙara kama mu nan gaba. Nan gaba kaɗan gidan zai cika da jikoki. Mu ma za mu ƙara yawa. Cikin son mijin nata ta bashi amsa da to ai dole za su rinƙa kwanika in dai son ne, na san halinka. Ya ɗauko na son mace, ni gaskiya yana ga an jima zan faɗa ma antinsu ta taho mana da ita, ta taho da ita. Sai ta warke sai a mayar da ita, idan har suna tare to ba zai iya haƙura ba. Wallahi kada in ga wanda ya ɗauko mai mata. Kawai haka nan ku takura mai, su Jabir haka kuka yi masu ko shi da kuka tsana. To ku ƙyale mai matar shi. Dama ai dan a samu zuriya ake yin aure. Da haka suka ci gaba da tattaunawa, amma a ƙasan zuciyar ta sha alwashin sai ta ɗauko ta. Ƙarfe 10 saura ta ba Laila basket ɗin ta kai musu. Ta ratse tsaye ƙofar faɗin tana knocking kafin ya farka. Jin alamun ana buga ƙofar falon yasa ya zame jikin shi ya nufi bakin ƙofar. Yana buɗe ya gan shi kayan kaman ya anshi kayan kafin ya koma ciki. Sungumar ta yi nufi toilet, sai jinta ta yi a cikin kwamin wanka kafin ta buɗe idon ta, ganin shi ne yasa ta lumshe idon ta saboda baccin bai sake ta ba. Shi ya yi mata wankan ya wanke ta tasa sabulu, shi ma ya yi nan ma ta sha jakula kafin ya naɗo ta a tawul. Shi ma ya ɗaura wani kafin suka fito. To masha Allah jama'a, anan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin cigaban wannan labari. Kada ku manta da danna mana like.